Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wasu mutane takwas a garin Idi da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke Sokoto. Ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya wato NLC da TUC sun bayyana goyon bayan su ga gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu domin sake tsayawa takara a wa'adi na biyu. Hukumar kwastam ta Najeriya ta sanar da kama miyagun ƙwayoyi da aka ɓoye cikin wasu motoci da aka shigo da su daga ƙasar Canada. Sashen Hausa na kafar yaɗa labarai ta ATS kuke saurari a manhajar Facebook, YouTube da ma TikTok daga nan tarayyar Najeriya. Kuda kuma sauraron shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya ta manhajar Zeno FM Radio. Haka zalika, wannan shirin na zuwa muku daga nan gidan rediyon nagari da ke birnin Kebbi akan mita 88.7 a zangon FM. Sai Bayahura FM da ke Yahura a mita 96.3 da Caliphate Radio Nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu a mita 91.9. A jamhuriyar Nijar kuwa kuna sauraron shirin a tashoshin Rama FM akan mita 89.1 a gundumar Arlit da ke jihar Agadez, da kuma mita 90.5 a birnin Tawa da kewaye. Sai Niya FM a mita 97.5 a Birnin Konni. Jama'a, Assalamu alaikum, Maryam Alhassan dan iya ce ke muku barka da warhaka. Barka da kasancewa da mu a wannan shirin wanda muke kawo muku labarai da rahotanni daga nan Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen duniya. Sai ku gyara zama domin jin labaran duniya tare da Sumayya Usman Malikiya daga ofishinmu da ke Sokoto.
Sabon rikici ya barke a PDP kan fassarar hukuncin kotun koli. Jam'iyyar PDP ta sake fadawa cikin sabon rikici mai tsanani bayan fitar da wasu sanarwar biyu masu karo da juna daga kwamitin amintattu kan hukuncin kotun koli. A wata sanarwar da shugaban Board Adolphus Wabara ya sanya wa hannu, kwamitin ya bayyana cewa ya karɓi ragamar shugabancin jam'iyyar. Yana mai cewa hukuncin kotun koli ya rushe taron ƙasa na Ibadan na watan Nuwamban shekarar 2025 da dukkan tsarin shugabancin da ya biyo bayansa. Sanarwar kuma ta soki wasu jigajigan jam'iyyar, ciki har da Samuel Anyanwu da sauran shugabannin. Tana mai cewa dukkan matakan da suka ɗauka ba su da inganci a doka. A cewar ɓangaren Wabara, yanzu Board ce ke da alhakin jagorantar jam'iyyar tare da kafa tsarin riƙon ƙwarya domin daidaita al'umma. Sai dai a wani ɓangare na daban, wata sanarwar da aka fitar da sunan Board tare da goyon bayan ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ta karyata wannan matsayin. Sanarwar ta jaddada cewa babu wani gibi a shugabanci, inda ta ce tsarin da ke da shi a yanzu ƙarƙashin Abdulrahman Muhammad da Samuel Anyanwu shine halastacce. Bangaren ya kuma buƙaci mambobin jam'iyyar da su kwantar da hankalinsu, yana mai cewa PDP na nan daram kuma za ta ci gaba da tafiya bisa doka da tsarin mulkinta. Wannan saɓanin matsayin ya jefa jam'iyyar cikin rudani, inda kowanne ɓangare ke jingina dukkan hukuncin kotun koli guda amma suna fassara shi da hanyoyin mabambanta, abin da ke nuna ƙarara zurfafa rarrabuwar kanuka a cikin PDP. Masu sa ido na ganin cewa sai an samu matsaya guda ne rikicin zai lafa, yayin da ake fargabar tsarin saga shirye-shiryen zaɓukan gaba. INEC ta sake sanya sunayen David Mark da Aregbesola a shugabancin ADC. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta sabunta bayananta a shafinta na yanar gizo, inda ta mayar da sunayen David Mark da Rauf Aregbesola a matsayin shugabannin jam'iyyar ADC bayan umarnin kotun koli. Wannan matakin na INEC na zuwa ne bayan hukuncin kotun koli da ya shafi rikicin shugabanci a jam'iyyar ADC, wanda ya daɗe yana haddasa rudani tsakanin ɓangarori daban-daban. Mayar da sunayen shugabanni a shafin INEC na nuni da cewa hukumar ta fara aiki da hukuncin kotun, wanda ke da tasiri kai tsaye wajen tantance sahihancin shugabanci a idon doka. Masu sharhi kan siyasa na ganin cewa wannan gyaran na ƙara ƙarfafa matsayin ɓangaren da ke da goyon bayan David Mark tare da rage cece kuce kan waɗanda ke riƙe da ikon jam'iyyar a hukumance. Sai dai kuma ana ganin matakin ba lalle ya kawo ƙarshen rikicin gaba ɗaya ba, musamman ganin cewa har yanzu akwai sauran shari'o'i da ake ci gaba da sauraro a ƙananan kotuna. Ana sa ran wannan ci gaban zai taka rawa wurin fayyace shugabanci a ADC yayin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2027. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan kafar yada labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. A duk ranar 1 ga watan Mayun, Najeriya tana haɗuwa da sauran ƙasashen duniya wajen bikin ranar ma'aikata May Day, ranar da aka keɓe domin girmama gudunmuwar ma'aikata a ci gaban ƙasa. A Najeriya, Wannan rana tana ɗauke da muhimmancin gaske saboda ma'aikata su ne ginshiƙin tafiyar da gwamnatin da kuma bunƙasa tattalin arziki. A birane kamar Abuja, Legas, Kano da Port Harcourt, ma'aikata daga sassa daban-daban na gwamnati da kamfanoni suna taruwa a filayen wasa domin gudanar da tarukan lumana da kuma jawabai. A nan ne ƙungiyoyin ƙwadago kamar NLC da TUC ke amfani da dama wajen gabatar da buƙatunsu ga gwamnati, musamman kan albashi, yanayin aiki da walwala. A yawancin lokuta gwamnati kan iya amfani da wannan rana wajen yin jawabai ga ma'aikata, inda take bayyana shirye-shiryenta na inganta rayuwarsu. Haka kuma ana ba da lambar yabo ga wasu ma'aikata da suka nuna ƙwazo a aikinsu a matsayin ƙarfafawa da girmamawa. China ta haramta sayar da jirgi maras matuƙi a Beijing, ta kuma sanya sabbin dokoki. Gwamnatin China ta sanar da sababbin dokoki da suka haramta sayar da jiragen sama maras matuƙi, drones, a birnin Beijing tare da buƙatar izini kafin amfani da su. Sabbin dokokin waɗanda za su fara aiki daga yau Juma'a. Sabbin dokokin waɗanda za su fara aiki daga yau Juma'a sun tanadi cewa duk wanda ke son amfani da drone a cikin birni dole ne ya samu takardar izini daga hukumomi masu kula da tsaro. Matakin na zuwa ne a wani yunkuri na ƙarfafa tsaro da kuma rage yiwuwar amfani da drone wajen ayyukan da kan iya zama barazana ga jama'a da muhimman cibiyoyi. Hukumomi sun bayyana cewa dokar ta shafi sayarwa da amfani da drones, inda za a tsaurara sa ido kan masu su da kuma yadda da ake sarrafa su a cikin babban birnin ƙasar. Masu lura da al'amurra sun ce irin wannan matakin na nuna yadda ƙasashe ke ƙara mayar da hankali kan sarrafa sabbin fasahohi domin kare tsaron ƙasa. Ana sa ran dokar za ta taimaka wajen inganta tsaro da kuma rage haɗarin amfani da drones ba bisa ƙa'ida ba. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To an gaida Sumayya Usman Malikiya da ta karanto mana labaran duniyar. Yanzu kuma sai rahotanni. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane takwas a ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoto, ciki har da wasu daga cikin mazauna ƙauyen garin Idi wanda shine mahaifar mataimakin gwamnan jihar. Ko baya ga garin Idin, 'yan bindigar sun shiga wasu yankuna na Sabon Birni, kamar yadda Abdullahi Muhammad ya shaidawa wakilan ATS Hausa.
Eh, wannan lamarin da ya faro tun daga wani gari da ake kira garin Haji ranar Talata ɗin wayar sahel Laraba. Inda suka shiga wani gari da ake kira garin Haji suka kashe mutum biyu. Akwai wani magidanci da shi da yashi, wani magidanci da ake cewa Haruna Dan Kwambo, sun kashe shi da shi da ɗiya, kuma da ƙarshe suka ɗauki mata ne guda biyu. Bayan haka kuma suka ɗiba wasu mutane daga cikin garin kuma. Sai bayan wannan kuma shekaran jiya again, sun waye sahel jiya kenan, sun kuma wani gari da ake kira garin Idi, inda su kuma nan sun ka je sun ka ɗauki mutum takwas. Bayan nan sun ka bi gida gida kuma da kasan abin tashe sun ka zo su ƙwace mutane wayoyi. Akwai wani ban Allah ma wanda ya so tunkiya ita ya aje shi ma da ita suka biya, kuma ba haka kuma suka ba mutane kashi. Dan sai jiya kuma waye sai shi ma yau ɗin nan Juma'a sun shiga wani gari ake kira Kalgo Dan Maliki wa kenan, shi ma da suka shiga suka ɗauki mata uku, daga cikin akwai ma wata wadda sabon haihuwa ma a gare ta, sun ka ɗauki ta har ita jaririn nata. Wannan shine abubuwan da suke addabar yankin Minnesota ta Gabas, musamman Sabon Birni.
To a nan garin Idi da suka shigo, an ce akwai yan uwan mataimakin gwamna na jini da abin ya shafa. To me gaskiya wannan lamari?
Eh to, misali duk inda har za a shiga garin Idi ko yau ba sabon mu ban magana garin Idi, aka ce Sabon Birni gaba ɗaya ai gidan mataimakin gwamnati ne, musamman ballantana garin Idi inda ke mahaifar shi. An Sabon Birni gidan mataimakin gwamnati ne, balle ka to kama a ce misali irin garin Idi din. Ilimin abin da muke kira gaskiya ga mahukunta, suna ƙoƙari amma su ƙara ƙaimi. Wannan matsaloli wallahi sun addabi al'ummar da gabacin sun suka kan musamman Sabon Birnin lokacin gwamnati. Don lamari na da kullum in dai kwanta jiran ɗaya da an ci ma ƙarfe 10 na ya to al'umma hankalin su ya tashi. Ba mu da muke mutanen karkara ba, har wanda yake cikin garin samun tabbatin suna fama da irin wannan matsaloli ne.
To amma an ce akwai jami'an sojoji da aka ajiye wurare daban-daban, ciki har da kwanar maharba, wanda hakan ya sa an samu sauyi sosai.
Idan an kai rundunar sojoji kwanar mahalba an kasu garin Idi, ko kuma idan an kai rundunar sojoji an kasu Katsina, ai gari kwanar mahalba akalla da sabon zuwa kwanar mahalba kilomita nawa zaka ɗauke shi? Akalla zai kai sama ga kilomita 50. Wanda a kilomita 50 zai zo maganin wanda yake cikin garin Idi ko kuma wanda ke Sabon Birni. Sannan ba haka wala magana gaskiya jami'an tsaron ma sun karanta. Sun karanta wallahi. Inda mu muna kira gwamnati ta ƙara ƙaimi, suna yi amma su ƙara ƙaimi domin ganin an ceto al'umma da ke gabacin Sokoto, musamman al'umma Sabon Birni da ƙetare wa'an suke. Don magana gaskiya madadin da ɓare wannan su shiga yankin garin Idi akalla ya hi kimanin wata 2.
Sai kwatsam shekaran jiya aka
Wannan kenan yana nuni da cewa an samu sauƙi sosai wurin shigowar su akai-akai.
Gaskiya an samu sauƙi a kwanakin ba can dai, musamman can ƙetare ɗin, amma dai gaskiya 'yan kwanakin nan kuma hare-hare sun ƙara ƙaimi. Don tun lokacin da jami'an tsaro suka yi nasarar kashe wasu ɓarewa da ke kira kallamar sauran abokan aikin shi, an samu sauƙi sosai. Amma dai gaskiya yanzu ɗin watannin nan ko kuma satuttukan nan, akalla ba su sati 3 zuwa 4 ba, abin ya tsamari, musamman ƙauyuka da kuma su wanda ma a can garin Sabon Birni ɗin.
Wani mazaunin ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoto kenan. Ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya wato NLC da TUC sun bayyana goyon bayan su ga gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu domin sake tsayawa takara a wa'adi na biyu. Ƙungiyoyin sun ce sun ɗauki wannan mataki ne sakamakon manufofin jin ƙai da gwamnatin Sokoto ke aiwatarwa, musamman wajen kula da jin daɗin ma'aikata da kuma biyan albashi a kan lokaci ba tare da jinkiri ba. A hira da muka yi da ɗaya daga cikin shugaban NLC reshen jihar Sokoto, jin kaɗan bayan kammala taron bikin ranar ma'aikata ta duniya, ya jaddada dalilai da suka sa suka ɗauki wannan matakin.
Sunana Comrade Dr. Abdullahi Abubakar Yabo, mataimakin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago reshen jihar Sokoto. Abin da ya faru shine mun tsaya mun faɗa ma jama'a, mun tunatar da su abubuwan da gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmed Aliyu ya yi tun lokacin da ya shigo mulki a shekara ta 2023. Muka lissafa, na farko ya biya matakin albashi na 70,000 mafi karanci ga jiha da local government da kuma ma'aikatan firamare, wanda a tarihin jihar Sokoto ba wani gwamna da ya taɓa yin hakan. Ko an ce an kaddamar da sabon matakin albashi, zaka iske an biya ma'aikatan jiha kawai, ba a biya na local government da ƙananan hukumomi ba. Bayan haka nan ya ci gaba da biyan albashi babu sabawa kuma a kankari, ya kuma yi ƙoƙari ya saman ma mutane matasa waɗanda ba su da aiki. A yau mun kalisa mutanen da zai ya ɗauka aiki wajen mutum 12,900. Cikin shekara 3 mutum 12,900. Nurses 1,500, ma'aikatan lahiya 2,400, ma'aikatan civil service wanga ko civil service mutum kusan 5,000. Haka mun ka lisa wasu mataki-mataki har mutum 12,900. Da sauran iri-irin waɗannan abubuwa, shi yasa gamammiyar ƙungiyar ƙwadugo ta jihar Sokoto ta amince da gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmed Aliyu ya sake tsayawa takara. Da bakinmu da yawunmu shugabanninmu sun kai wannan bayani, kuma mun goyi baya, kuma insha Allah za mu bashi goyon baya, saboda mu dai shugabannin ƙungiyar ƙwadugo na jihar Sokoto babu wani abu da mun ka gabatar ma gwamnati ƙarƙashin jagoranci ne wanda bai aiwatar ba. To don haka idan ba mu goyi baya ne ba, ba mu wa magoya bayan mu adalci ba. Shi ya dalilin da ya sa mun ka goyi bayan shi.
Kuna ma'aikata kuma ba za a rasa ƙorafe-ƙorafe ko wasu buƙatu da kuke da su baya ga albashi. Wani buƙatu ne kuka buƙatar ma gwamnati a wannan bikin?
Na farko akwai babba mai muhimmanci. Lokacin da gwamna Ahmed Aliyu ya shigo ya iske ana biyar kuɗi gudan masu yawa na gratuity waɗanda gama aikin gwamnati ba a biya su ba ƙarƙashin gwamnatocin da sun ka gabata. Sai ya to ya biya waɗannan waɗanda ke biyar bashi gaba ɗaya, sannan kuma ya yi alkawali cewa shi duk wanda ya yi ritaya lokacin da yake gwamna, in an daɗe wata 2 a biya shi. To unfortunately muna da local government da LGA waɗanda gratuity suna nan backlog gudan mai yawa. Yana ɗaya daga cikin ƙorafin da muka kai tura ma gwamnati, don Allah a dibi mallaman firamare da ma'aikatan local government a biya su gratuity ɗinsu, shekara da shekaru suna nan sun taru. Bayan wannan akwai buƙatu iri-iri irin su tertiary institution na jiha, suna wato manya-manyan makarantun ne na jiha waɗanda suna da buƙatoci waɗanda ko 25-25, so wani abu da yana nan wanda an kaito da shi daga federal government. To mu shi ma muna son mun gabatar da shi, insha Allahu dai ma za mu rubuta mai abubuwan kamar da muka saba, abubuwan da a korafin mu, kuma mun tabbatar da duk waɗanda muka rubuta muka tura mishi zai tsaya ya diba, ya sa kwamiti a to a diba a aiwatar.
To akwai magana ta sakaci a aiki ko kuma rashin bayar da haɗin kai ko godiya akan matakin da gwamnati ta ɗauka don inganta rayuwar ma'aikata. Musamman a ɓangaren ilimi, an ga ana ta ƙorafe-ƙorafe a baya-bayan nan. Gwamnati na son ta mayar da malaman biyan albashi na firamare ESES, wanda wasu malamai ke ƙorafin cewa bai dace ba. A to a matsayinku na ƙungiyar ƙwadago, meye ra'ayinku akan wannan matakin da gwamnati za ta ɗauka?
Ai babu shi wani mallami ko wani ma'aikaci, idan gwamnati ta hito da policy, ganin nika kamar ya yi korafi ga policyn da Gwamnati ta hito da shi ba daidai ba ne. ESES su ne ke kula da makarantun ne na local government. Su ne addade su biya albashi waɗannan malamai. In ka diba, ni ga nau gani, waɗanda ba su son zuwa aiki. To idan ESES da masu kula da makarantun ne suna yi suna zagayawa. To in ka diba yanzu da ba su biyan albashi akwai matsaloli, wasu ba su zuwa aiki don mu mun je mun zagaya. Shi yasa nake so in yaba ma shugaban ma'aikatan jihar Sokoto, ya kira mu mun hito da ya hito da wasu kudurori iri-iri waɗanda ya kamata a ce za a yi amfani da su a haɗa kai da ofis ɗin shugaban ma'aikata da ofis ɗin ƙungiyar ƙwadago a zagaya wuraren aiki a lokaci-lokaci ana ganin waɗanda ka zuwa da waɗanda ba su zuwa. To gaskiya biyan albashin malaman firamare ya kamata a ce a matakin local government education authority aka biya ne. Isu kuma sai a ja kunnin su don an taɓa samun sadda wasu sun ka taɓa albashin wasu. Wanda yake mu ma mun yi iya ƙoƙarin mu, sannan mun ga cewa lalle duk waɗanda an ka taɓa albashin sai an mayar musu. Amma gaskiya malaman firamare idan an ka ce an maida ba ESES ka biyan su ba, wallahi yawancin su ma suna iya barin jihar gasu ta su wurin cin rani da sauransu. Mu da jikokin mu suna nan cikin makarantun ne ba mai karantar da su.
Comrade Dr. Abdullahi Abubakar Yabo kenan. Hukumar Kwastam ta Najeriya ta sanar da kama miyagun ƙwayoyi da aka ɓoye cikin wasu motoci da aka shigo da su daga ƙasar Canada a tashar jiragen ruwa da ke jihar Legas. Jami'an kwastam sun ce sun gano hodar Iblis irin ta cannabis mai darajar kusan naira biliyan 18 da miliyan 960 bayan wani bincike na musamman da aka gudanar bisa sahihan bayanan sirri. Rahotanni sun nuna cewa an ɓoye ƙwayoyin ne a cikin tsofaffin motocin da aka shigo da su daga ƙasar waje domin kaucewa ganowa yayin binciken kayayyaki a tashar. Hukumar ta ce wannan nasara na daga cikin matakan da take ɗauka na yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi da sauran haramtattun kaya da ake barazana ga lafiyar al'umma da tsaron ƙasa. Kwastam ta kuma jaddada aniyar ta ta ci gaba da amfani da fasahar zamani da bayanan sirri wajen gano masu aikata irin waɗannan laifuffuka, tare da tabbatar da cewa duk wanda aka samu da hannu za a hukunta shi bisa doka. Ana sa ran za a miƙa waɗanda ake zargi da kuma kayan da aka kama ga hukumomin da suka dace domin ci gaba da bincike da ɗaukar matakin shari'a. Ta waɗannan labarai da rahotanni na zuwa muku ne daga shafin Facebook na ATS Hausa da Rama FM da ke birnin Tawa da Arlit na Jamhuriyar Nijar, sai Nagari FM da Bayahura FM da ke jihar Kebbin, Najeriya, da Kalifat Radio Nagari FM da ke Sokoto. Ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da S da TikTok, Instagram da ma YouTube duk a ATS Hausa. Rundunar 'yan sandan jihar Filatu ta cafke mutane tara da ake zargi da hannu a wani shirin kai hari kan al'ummar anguwar Rukuba da ke karamar hukumar Jos North a jihar. Ga ƙarin bayani tare da Mabruka Sunusi Ladan.
Rundunar 'yan sandan jihar Plateau sun ce kamen ya biyo bayan samun bayanan sirri ne da ke nuni da cewa wasu ɓata gari na shirin tayar da zaune tsaye a yankin. Lamarin da ya sa aka ɗauki matakin gaggawa domin daƙile harin tun kafin a aiwatar da shi. Rahotannin sun bayyana cewa an kama waɗanda ake zargi ne a lokuta daban-daban, kuma a halin yanzu suna hannun 'yan sanda domin ci gaba da bincike. Rundunar ta kuma tabbatar da cewa za ta ci gaba da ɗaukar matakan tsaro domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma, tare da kira ga mazauna yankin da su riƙa baiwa jami'an tsaro haɗin kai ta hanyar bayar da sahihan bayanai kan duk wani motsi da ba su amince da shi ba. Ko meye tasirin bayar da bayanan sirri ga jami'an tsaro? Dr. Kabiru Alhaji Jabo ƙwararre ne akan harkokin tsaro a Najeriya.
Wato bayanan sirri wani babban makami ne wanda ake amfani da shi domin yaƙi da ta'addanci a ko'ina a duniya. A yau sannan kuma inda yake taimakawa, na farko dai yana sauƙaƙa masu jami'an tsaro domin yaƙi da 'yan ta'adda. Sannan kuma idan ka dibi a ɗayan gefen kuma har da wajen da gwamnati za ta kashe kuɗi. Saboda idan aka samu bayanan sirri, to kuɗaɗen da ita kanta gwamnati ke kashe wajen yaƙi da 'yan ta'adda za su ragu. Sannan kare da ƙarau ta hanyar bayanan sirri nan ne ake samu a ci galaba ta 'yan ta'adda. Lokacin da aka samu bayanan sirri, wato an samu wani babban makami wanda za a yaƙi 'yan ta'adda kuma a samu nasara a gare shi. Lokacin da aka samu bayanan sirri na 'yan ta'adda, wato Wato su jami'an tsaro za su yi amfani da wannan bayanin sirri ne a ɓoye, sannan kuma za su yi amfani da shi domin tabbatar da cewa sun kakkaɓo wannan 'yan ta'adda, sannan kuma sun samu nasara ga waɗannan 'yan ta'adda fiye da idan ba su samu wannan bayanan sirri ba. Sannan kuma idan ka kula, wato shi kai na ba da bayanan sirri wato zai ceto rayuwar al'umma ta wannan da ake ce mishi community, ko kuma a ce na wannan gari, ko kuma anguwa ne, ko kuma kowane irin muhalli ne, domin a ceto rayuwarsu daga irin waɗannan hare-hare na 'yan ta'adda, sannan kuma a samu galaba a kansu yadda ya kamata fiye da idan mutane suka ji tsoro ko kuma suka ƙi ba da waɗannan bayanan na sirri.
Kenan shawarar ka a yanzu mutane su ɗauki wannan matakin na bayar da bayanan sirri.
To ai mutane su san da cewa ba da bayanin sirri ya ma zama kamar wajibi gare su, kuma shi ne hanya ta tokan wadda za su taimaka domin yaƙi da 'yan ta'adda. Kullum ko da yaushe masana harkar tsaro suna faɗa mutane cewa yaƙi da 'yan ta'adda ba yaƙin gwamnati ɗaya ba ne, yaƙi ne na kowa da kowa. To su mutane, al'umma gari ko kuma al'umma unguwa ko kuma al'umma inda ake fama da rashin tsaro, babban taimakon da za su ba su wanda ya fi kowane muhimmanci shine a ba da bayanai na sirri wanda suka samu na abin nan. So abu ne wanda ya zama ma a kusan a ce wajibi mutane su ba da bayanan sirri ga jami'an tsaro domin samu a yi yaƙi da wannan matsala ta tsaro wadda ke addabar.
Ana sa ran za a gurfanar da waɗanda ake zargi da shirin kai hare-haren a Filato a gaban kuliya da zarar an kammala bincike. Mabruka Sanusi Ladan, ATS Hausa.
Fashin bakin lauyoyin Najeriya akan shari'ar jam'iyyar PDP da kotun koli ta yanke a jiya Alhamis na ci gaba da ɗaukar hankalin 'yan Najeriya. Musamman kalaman barista Alkali Sidi Bello, wanda ya ce ko yanzu PDP tsagin Tanimu Turaki na iya komawa kotu su kalubalanci hukuncinta domin suna da hurumi a doka. Ga abin da yake cewa.
Sunana kamar da na fara waɗi, sunana Sidi Bello Rufai, kuma ni lauya ne mai zaman kaina, kuma ni ne shugaban rukunin lauyoyi na Chamber Sidi Bello Anko a Abu Usama Law Chamber. Sannan kuma ni an shugaban ƙungiyar masu sharhi akan shugabanci na gari da kuma samar da ci gaban al'umma, Good Governance and Development Analyst Association.
Barista, yanzu ganin cewa kotun koli ta yanke hukuncin rushe jam'iyyar PDP tsagin Tanimu Turaki, to yanzu su Tanimu suna da wata mafita?
Eh, ƙwarai da gaske suna da mahita kuwa. Wato mahitar da aka gare su, wato ita ce su sake koma ma Supreme Court. Domin ita Supreme Court, kotun koli, babu wata kotu wadda a gabanta bale a kai a ɗinta a kanta. Don haka ita aka kai ƙarar kanta gare ta. Sai su koma ma Supreme Court su ce suna roƙo Supreme Court ta waiwayi hukuncin da ta yi nata. Ta yi la'akari da abin da kashi na 83 na dokar da an kawa gyara ta zaɓe, wato Electoral Act 2026, ta tanada. Tun farko ita wannan doka kashi na 83 ya haramta ma kotuna, ya ce kotuna ba su da hurumin da suka ka baki ko su karɓi ƙararrakin da sun ka shahi internal affairs na jam'iyya, wato al'amura na cikin gida na party, wato su adda jama'a su adda ƙungiyar jam'iyyar su, kuma su ka shirya mata su matsalolin su, su ka walwala a su, ba matsala ta da aka kai wa kotu ba. To kaga ashe idan har wannan ya tabbata, inda doka tana canza matsayin Supreme Court, wato ɗaya daga cikin hanyoyin da aka canza hukuncin kotun koli shine ya an kai doka wadda ta haramta abin da kotun koli ta yi. To kaga yanzu kotun koli in ta ga wanga kashi na 83 na wanga doka ta Electoral Act 2026 wadda an ka samu hannu, to za ta waiwaye hukuncin ta, sai ta ce Federal High Court ƙarar da ta amsa tun farko ga abin da ya shahi rikicin jam'iyyar PDP na cikin gida ba ta da hurumin saurari ne. To kaga duk abin da sai duk hukuncin da sai ba ta na, saboda duk hukuncin da kotu ta yi in ba ta da hurumi, to it's a nullity, ba ta cina. To ni gare ni su koma kotu yayi bisa ga su koma su shiga wata sabuwar jam'iyya. Dalilin da yasa kuma yanar rijiya ya hiya so, sannan kuma tunda suna da zarge-zarge ga zuciyarsu na cewa ana ƙoƙarin a hana jam'iyyar adawa ta. To wagga da su komawa ba jam'iyya ta ba wadda Najeriya an kai mata rijista kamar wadda an kawo PDP rijista, ko a'a ba jam'iyya ta wadda an ƙarƙashin hukumar zaɓe ta Najeriya ba wadda aka ƙaƙaba ha da shugabanta. Kaga ko ta ganna dole sai ana iya samun hanya in har ya tabbata dai ana kalubalanta jam'iyyar adawa ne, to duk inda suka koma sai an samu wata lum'a da an ka jawo musu wannan tarnaƙin.
Amma barista, kana ganin idan suka koma suka samu nasara a kotu, za a iya ɗinke barakar da ke tsakanin ɓangaren Wike da ɓangaren su Tanimu Turaki, ganin cewa tun baya Wike ya riga ya ja wani ɓangare akan riƙe shugabancin jam'iyyar?
Abin da duk ya kawo wanga cece kuce da kaka gana ana yi cikin jam'iyyu, saboda ana samun sa bakin kotuna ne. Idan kotuna sun ka cire bakunan su, ba su sa bakin su, su da kansu suna da structure, suna da constitution. Ya kamata su yi aiki da constitution ɗinsu na jam'iyyar su. Duk abin da an matsalar da ka iya tasowa cikin constitution ɗinsu ya tanade su. Za ka iya kucewa sun dole duniya sun zauna da kansu sun walwale matsalolinsu.
Barista Alkali Sidi Bello kenan, shugaban ƙungiya mai rajin shugabanci na gari da samar da ci gaba a Najeriya. Ƙarshen shirin kenan. A madadin sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS da ake saurare ta manhajar Facebook, YouTube, Instagram da ma TikTok daga nan Najeriya. Muke godiya da kasancewa da mu. Haka kuma kuna iya sake sauraron mu a duk lokacin da kuke buƙata a shafukan mu na sada zumunta duk a ATS Hausa. Sai da kada ku manta, shirin na zuwa muku daga gidan rediyon Nagari FM birnin Kebbi da Bayahura FM da ke Yawuri, sai Caliphate Radio Nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu. Haka kuma an saurari shirin a gidajen rediyon Rama FM da ke jihohin Tawa da Arlit da ke jamhuriyar Nijar. A madadin su duka, Maryam Alhassan dan iya ke cewa ku zama lafiya daga nan Kaduna, garin gwamna.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.